Biyadi Muhammad, hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa qaddamahu, ya gabatar da Annabi. Fa amma ala samai, Annabi ya yi mutanen sama limanci, fihi ma cikin su akwai Adamu, akwai Nuhu. Abu Ja'far ya ce Muhammad ibn Ali ibn Husayn rawi akamala Allah ta'ala, Allah ya cika ma Annabi Muhammad asharafa, ɗaukaka, ala ahli samawati, bisa mutanen sama, wal ardi, na ƙasa. قال القاري وفقه الله, Allah ya masa muwafaqa, ma fi hadhihi hadisi, wannan ke wannan hadisi, min zikir, na ambaton hijabi, wa huwa shi hijabi fi haƙƙin mahaluki, a cikin haƙƙin abin halitta, la fi haƙƙin khaliq. Shi ya ce Allah yana cikin hijabi, to mai kama ya ce wal haqqu laysa fi hijabi, إنما أنت عن النظر إليه في أمال أنه لو كان محجوبا لما صار إلى في وجوه. To da an ce Allah ya shiga hijabi, a'a, kai ne ba kai ganin sa ba, amma baya cikin hijabi. Abin da ke cikin hijabi za a gan shi. Ya ce wal haqu Allah laysa bi hijabi, inna ma anta, kai ne ka zama cikin makanta, idon ka bai ƙarfin da zai ga zatin Allah. Shine ne a cikin hijabi yake magana hijabi a haƙƙin makhluki, kai abin halitta, akwai abin da idon ka bai iya gani ko duk makanta ko raunin gani. To amma shi abin ai bai koya ba, kamar yadda Allah ya ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir, zahiri ko ya shiga cikin hijabi. Shi ne ce to kar ka ji an ce hijabi, a'a, hijabi a cikin haƙƙin makhluqai, abin da halitta ne, ba cikin haƙƙin khaliq ba. Wa humul mahjubuna, su ne ababen sha maka cewa. Wal bari, Ubangiji mai kagan halitta, jalla ismuhu, wanda girman sa ya sunan sa ya girma, muna zawon abin tsaftacewa ne, amma ya hajibu ga abin da yake sha maka ce shi. In rojo don shamaki inna ma fi cewa ya ne muqaddar, abin kaddarawa, masu abin gani, an ce baka ga abu kaza ba, baya mun yana da ainihi kenan. To Allah yana da ainihin da za a gan shi. Ban ga ginin can ba, ai gini wani abu ne. Ban ga ɗakin can ba, ai gini wani abu ne. To shi Allah yana da hissu ne, laisa ka mislihi shay. Ba za ka ce haka ba. Saboda haka walakin amma wajen mu sha makansa ala absari halki, bisa basin basa la tudrikul absar ko absar halki wa basairi da basirin ko idrakati da riskan ma sha da abin da ya so, kai ba sha wa mata sha, yadda ya so da wanda ya so kalla, ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kalla tsawa innahum, haqiqa su, an rabbihim lamahjubuna, wallahi ababan sha maka cewa ne ga barin ubangijinsu. A kawai faɗinsa a cikin hijabi hadal hadisi, a wannan hijabi hadisi al-hijab. Wa idza kharaja malakun, idan mala'ika ya fito daga hijabi, wajibu an yuqala, ya wajaba a ce innahu, cewa shi hijabun, hijabi ne, hujiba, wanda aka sha maka ce mar'ahu, wanda ya gan shi, mina mala'ikati, daga mala'ikunsa. Wa anil iddila'i, gaban tsinkaya, alama dunahu, bisa abin da ke kuma bayansa, min sultanihi, na mulkin Allah, wa azamatihi, da girmansa, wa ajaibi, da abeban mamakin malakutihi, mulkinsa, wa jabarutihi, da jabarutiyarsa. Wa yadullu alayhi, ya yi nuni a kansa a cikin hadisi, qawlu Jibrila, faɗin Jibrilu, anil malikin da kharaja, ga mala'ikan da ya fito min wara'i, bayan sa, ji Jibrilu ya ce inna hadal malaku, wannan mala'ika, ma ra'aytuhu, ban gan shi ba, munzu khuluqtu, tun da aka halicce ni, qabla sa'ati hadha, gabanin wannan lokacin. Fadalla, ya yi nuni, ala anna hadha hijab, cewa wannan hijabi lam yahtassa, bai keɓantu da zati ba. Wa yadullu alayhi qawlu Ka'ab, faɗin Ka'ab yana nuni akan sa a cikin tafsirin Sidratul Muntaha. Qala, ya ce ilai kayan da ilmul mala'ika, sanin mala'iku ya ƙare a Sidratul Muntaha. Wa inda a Sidratul Muntaha ne yajiduna, suke samun amran lahi, horon Allah, la yujawizuha ilmuhum, sanin su bai ƙetare ta. Amma qawluhu, cewa da yi allazi lirrahmana, wanda yake kusa da Rahmanu, wa yuhmalu, ana ɗauka shi,